To fa, shin a tsakanin maza da mata su waye suka fi hankali? An yi sabon experiment a inda aka kulle yara maza guda 10 a gida ɗaya. Su su kaɗai babu babba. Haka zalika su ma aka ɗauko yara mata guda 10 a kulle su a gida ɗaya babu babba. Bari mu fara da mazan, shin me suka aikata? Rana ta farko suka fara zane fentin gidan da maka kamar yadda kuke gani. Kafin ka ce mene, an zane fentin gidan gaba ɗaya, an yi kace-kace da shi. Nan take suka shigo da keke falo suka yi wasan su. Kowa lokacin da ya ga dama ake cin abinci, wasu su ci abinci, wasu su yi wasan su. Kafin ka ce mene fa, gida ya fara canja kamannin shi domin ba sa sharewa. Nan take wasa ya fi ƙarfin cikin gida. Nan kamar ci gani ga kicin nan sun yi kace-kace da shi. Aka fita waje fa aka dinga yin jefe-jefe kamar yadda kuke gani. Kafin ka ce mene, gida fa ya canja kamanninsa kamar yadda kuke gani. Sun yi wasa kala-kala. Na ranar da su fice da gidan ne kamar yadda kuke gani, har sai da mai kyamara ya hana su kashe karen makota na iyaye sun zo ɗaukar su. To mu kawo ɓangaren mata, su kuma matan me suka aikata? Suna zuwa gidan suka ce fa su ba su iya kwanciya ɗaki daban-daban ba, suka haɗe gadajen nasa ɗaki ɗaya domin su kwanta waje ɗaya. Nan take aka haɗa roster, kowa da inda zai dinga kula da shi, wasu na kula can saman bene, wasu kuma ƙasa. Wasu suka ɗauko maka suka fara fente gida suna zane-zane kamar yadda kuke gani. A washe gari kuma sai da aka yi fara saboda ɗaya tana cin zalin su, ɗaya kuma ta kawo gulma wata an kama tsilli-tsilli ana ta faman sulu akan gado. Amma dai abu ɗaya da ya burge mutane da su shine tare suke cin abincin su, kun gani, kowa ya zo ya ci abinci lokaci ɗaya. Sai kuma masu kulle kansa a ɗaki su ta faman kwalliya suna gyara fuska kamar yadda kuke gani. Su ma dai matan sun yi ɓarnan su, amma dai ba su yi ɓarna kamar yadda mazan suka yi ɓarna ba. Mutane da yawa ba su yi mamaki ba domin suna ganin da cewa fa mata da matan suna ƙananu ake koya musu kula da gida. A ƙarshe dai wannan bincike yana so ya ce fa kamar mata fa sun fi so su fi maza fa, ba ma na so na faɗa dai tattali. Shin me ra'ayinku? Ma da kawai sashen Allah samu dace.